شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana rayuwa, ya ara mana lokaci, kuma ya ara mana lafiya, sannan ya datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi a irin wannan lokacin ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani da ke gudanuwa a wannan masallaci, masallacin da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba, 'Yan Awaki, Muciya, Sabon Gari, wanda wannan masallaci shine tsohuwar hedikwatar makarantar Darul Hadith Salafiya, wadda ke da headquarter a yanzu number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da nake magana, yammacin Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama 1446, daidai da 3 ga watan 3 miladiya 2025. Wannan kuma shine yini na uku da muka taru a wannan guri domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi ƙarƙashin Suratul Muddathir, inda jiya muka ji daga aya ta 1 zuwa aya ta 9, inda Allah subhanahu wata'ala yake ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama umarni akan ya zagi dantse ya tashi domin ya faɗakarwa akan saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da ya isar, domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi ne kuma manzo ne na duk duniya gaba ɗaya. Sannan daga cikin umarnin da Allah ya bashi shine ya girmama Ubangiji a maganganu da ayyuka da aƙida da kuma duk waɗansu harkoki da mutum zai to ya girmama Allah a cikin wannan. Ma'anar wannan shine duk abin da za ka yi kar ka manta da Allah ya ce, annabi ya ce a cikin harkokinka, domin babu abin da Allah bai da ta cewa a cikin rayuwarka. Duk wani abu da ka san kana gudanarwa a rayuwarka, na samun kuɗi ne, na mu'amala ne tsakanin kai da wa, ko ma tsakanin kai da waye, to Allah yana da yadda yake so a yi wannan abu. Shi yasa ya ammame umarni gaba ɗaya, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halitta aljanu da mutane sai dan saboda mishi. Ashe kakaf ɗin rayuwar ɗan adam a matsayin me take? A matsayin bauta ce. Allah yana ta cewa a duk abin da kai babu wani abu da ba ruwan Allah a ciki. Nan kada wani ɗan siyasa ma ya zo ce maka wai ai siyasa ce wannan, ba ruwan addini a ciki. A ƙarya ne. Akwai ruwan Allah a cikin siyasa, akwai ruwan Allah a cikin kasuwancinka, akwai ruwan Allah hatta akan rigar da kake sa, akwai ruwan Allah a ciki. Babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai aiko shi ya faɗa ba akan ya za ka gudanar da rayuwarka. Sannan Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah umarni cewa ya tsarkake mene? Tufafin shi. Tufafi na sawa, akwai kuma tufafi na mene? Na ayyuka.
Sannan akwai ma'anar tufafi na mene? Na zuciya. Ka tsarkake tufafin da kake sawa, ya zamana an samo su daga kuɗin halas, sannan kuma ana wanke su, ba a barin su da mene? Da datti. Sannan ka tsarkake zuciyarka, duk abin da ka yi, ka yi don Allah. Sannan ka raba zuciyarka da mene? Da miyagun ɗabi'u, tun daga shirka, kafirci, munafunci, hasada da duk wani abu da ka san babu kyau, to ka raba zuciyarka da wannan abu. Sannan ka guje wa gumaka, kakkai hudda da su, kuma kada ka kusance su, ba ruwansu da kai, ba ruwanka da su. Sannan duk inda ka samu dama, gunki ko a ina yake, lalata shi ake, domin yana ɓata aƙidin mutane, sannan yana saukar da bala'i a bayan ƙasa. Duk inda gunki yake ko duk inda ake bautar gumaka ko, to bala'i ne ke sauka a wannan gurin. Shi yasa manzo Allah ce ijtanibu sab'a almubiqat, ku guji manyan laifuka guda bakwai masu halakarwa. Daga cikin su me na farko? Shine ashirku billahi, shirka. To duk inda kaga gumaka a wajen, me ake yi? Shirka ake yi a wannan gurin. Waɗannan gumakan irin na da ne ko irin na yanzu ne? To haka ita su gumaka da su da gumakan da masu mu'amala da su, bokaye kenan. Wa rujiza fahajur, ka guji gumaka da su da masu mu'amala da su, kuma kai ma kake mu'amala su. Kullun ka'idar Allah shine sai ka kyamaci shirka kuma da mushrikai, sannan kake tabbata cikakken musulmi a wurin Allah subhanahu wataala. Ba ruwanka da mushrikai, sannan ba ka ba shirka. Kar ka ce ba za ka shirka ba, amma kuma duk abokanka da abokan hudarka da abokan mu'amalarka mushrikai ne, da hujjar cewa wai ai suna da amana, suna da gaskiya, suna da ladabi, suna da biyayya. Duk wani quality da ake samu a cikin arna, ba a samu shi a cikin musulmi ne?
Ana samu.
Ana samu. To ka ɗauko irin naka mana. Allah subhanahu wataala ne ya ba manzon Allah umarci cewa ya guji suwa? Ya guji arna, sannan ya guji mene? Arnanci. Ya guji shirka, ya guji mene? Mushrikai. Ya guji munafikai, sannan ya guji munafunci. Duk abin da kaji Allah ya baka umarni ka guje shi ko, to har da masu yin wannan abin. Haka sai an guji gumaka na kowane irin nau'i, irin na da ko kuma na yanzu. Wala tamnun tastakthir, sannan Allah ce kada ka yi kyauta kuma don ai ma ƙari. Ma'ana ka ba da wani abu sadaka, ko ka ba da wani abu kyauta, ko ka yi ma wani ihsani, amma kana fatan ya dawo maka da mafificin wannan abun. Wannan abun ba daidai ba ne. Kaga yanzu daga cikin abin da wannan ayatin kira shine duk abin da ka yi danwa, ka yi dan Allah, ikhlasi. In zaka ba wani kyauta akan harkar auren shi, zaka taimake shi akan harkar sunan gidan shi, akan harkar ginin shi, akan harkar karatun shi, akan harkar lafiyar shi, to kai dan wa? Kai dan Allah. Allah ne mai biya. Ko da bashi zaka ba mutum, to ka ba dan Allah, ba tare da fatan kana fatan wani ƙari ya biyo bayan wannan bashin ba. Wali rabbika fasbir, sannan ka yi haƙuri da Ubangijinka akan ƙaddarorin da ya ƙaddara maka, ko akan ɗa'ar Allah, ko akan saɓan Allah. Domin malamai sun ce haƙuri ya kasu gida uku: haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a, haƙuri akan saɓan Allah, ma'ana saɓan Allah kana da ikon da za ka yi, kana da kuɗi kuma kana da lokaci da lafiya, to ka yi haƙuri ka saɓa wa Allah. Akwai ran da Allah zai baka dama, in dai wannan abin ne da kake so ka yi ka fantama ko, to akwai ran da Allah zai baka dama ka gwangwaje rayuwarka a cikin gidan aljanna. Akwai ran da za ka yi ƙara'i. To sai Allah ce fa idza nuqira fin naquri, idan aka yi busa a cikin ƙaho. Yanzu Allah subhanahu wataala yana cikin baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni na tauhidi a cikin ayoyi guda nawa? Guda bakwai. Sai aka tsinke waɗannan umarni, sai aka shigo da magana mene? Kiyama. Domin ita kiyama lokaci ba lokaci ana so a dinga tunatar da mutane dangane da haka tashin alkiyama, saboda kiyama saka ta a cikin ranka yana daga cikin abin da yake sa ka daina wasu ɓannace ɓannacen. Shi za ka ji a wurare da dama za ka ji manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu falyaqul khairan aw liyasmut falyukrim jarahu. Wurare da dama za ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to yayi kaza ko kuma kar yayi kaza. Saboda wato in dai ka yi imani da ranar lahira ko, to wannan imanin da kai da ita, da tuna ta, da tuna firgicinta, da tuna balbalin bala'in da zai faru akan wanda ya saban Allah in yi je kiyama, to wannan yana sa mutum ya rage ɓannace ɓannace. Sannan imani da ranar alkiyama ko yana kawo zaman lafiya tsakanin mutane fa. Ta wace hanya? Shine in ka cuce ni, madadin in ɗauko ƴan uwana a zo a rama, ko kuma a rama, ko kuma a yi oba ma akan wajen ramuwa, sai in ce na bakka da Allah, za mu haɗa ranar lahira. Ba an zauna lafiya ba a nan? Amma da inda bai yarda da lahira ba, kai ka san akwai wanda zai zage ni in ƙyale shi? Inda ba za ta shi kiyama, kai wannan waɗannan shugaban sun isa su cuce mu? In ba dan akwai kiyama ba, akwai wani shugaban da ya isa ku zaɓe shi zai cuce ku? Akwai wanda ya sai muku ƙarin kuɗin wuta da kuɗin haraji da kuɗin Man fetur duk kuzura mai ido. Billahi la ilaha, in dai babu kiyama ko na rantsa da Allah shi ma ba zai kwana duniya ba ranar. Duk abin da za a yi da shi da mai tsaron shi duk mun sai dai mu ƙone gaba ɗaya. Amma alkiyama saka ta a cikin rai da imani da abin da ya faru dandalin kiyama ko yakan kwantar ma da mutane hankali cewa eh, in ba wannan gidan akwai wani. Allah subhanahu wa ta'ala ke ta fa idza nuqira fil naquri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, fa zalika yawma idin yawmun asir. Wannan fa zai faru ne, shi busar ƙahon ko zai faru a wata rana ne da yake wata rana ce mai tsananin gasuwa, alal kafiri na gairu yasir. Ita wannan ranan ga kafirai to ba ta da sauƙi, amma ga muminai fa mai sauƙi ce. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa wa yaqulul kafiruna hadha yawmun asir. Kafirai zaka suna cewa wannan wuni ne mai mene, mai tsanani. Wa kana yawman alal kafirina asira, kamar yadda cikin Suratul Furqan. Wannan wunin na alkiyama ya kasance mai tsanani ne ga suwa, amma ga kafirai. Ƙa'idar Allah subhanahu wataala ko idan ya baka dama a nan, ya ara ma lokaci a nan duniya, idan baka yi abin da ya dace da wannan abin ba, ka fanta ma ka sakata kawala kai abin da kake so, to kana da dandalin kiyama cikin firgici zaka tashi, cikin firgici zaka tashi cikin akasin abin da kai ne a gidan duniya. Hadisi ya tabbata, Malam Albani in ka tashi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, manzo Allah ya ce bi izzati wa jalali la azma'u li abdi amnaini wa la azma'u lahu khawfaini. Ina rantsuwa da girmana da buwayata, ba zan taɓa tara ma bawa ɗaya a tara mishi aminci guda biyu, sannan ba za a tara mai tsoro guda biyu ba. Me tsoro guda biyu, me aminci guda biyu? Shine Allah ya bakka cikin aminci a nan gidan duniya, baka tsoron uban kowa, da abokanka da ƴan uwanka da danginka da irin qualification ɗinka duka sun baka tsaro. Kana da sojoji abokai, kana da ƴan sanda abokai, kana da alƙalai, kana da lauyoyi, kana da kuɗi, kana da kariya ta kowane irin fa, duk abin da ka dama zaka iya yi, baka shayan uban kowa, baka shaka kowa. To da wahala ka tashi cikin kiyama cikin irin wannan amincin, ba zai yi ba. Kana da aminci a nan gidan duniya, baka tsoron kowa, baka shayan ka taka dokar Allah, duk wanda ka taka ya taku, to tabbas wannan amincin da kake ciki ko to ba za ka samu nabi ba a lahira. Haka in kuma ka tabbata ka rayu a cikin tsoro a nan, kana tsoron Allah duk abin da kai, hatta a maganganunka kana tsoron Allah, a ayyukanka, a kasuwancinka, tsakaninka da maƙocinka, a ofis ɗinka, a kasuwancinka, a zama da 'ya'yanka, zama da matarka, kowane irin hali kake ciki kana kula tsoron, kana tsoron Allah ko kana tsoron yaya za ka kasance tsakaninka da Ubangiji, to tabbas cikin aminci za ka tashi a gobe kiyama. Shi yasa za mu zo mu ji wani kafiri da Allah subhanahu wataala ya yi magana a kan shi. Za ku ji yadda Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa mai duniya, Allah ya mai ta gayu ya sallame shi. Ko kasa akwai wani abu da gayu suke cewa Allah ka bani ko miliyan 5 ka sallame ni ko? To Allah ya dankara mai dukiya, ya mai sallama sallama sosai. To kuma sai zo sai sabawa Allah, madadin yayi amfani da damar da Allah ya bashi ya ba Allah, sai yayi nan. Manzon Allah ya yi gabas, shi kuma sai ya yamma. Qur'ani ya yi gabas, shi kuma sai ya yamma. Yana ganin saboda dukiyar da Allah ya bashi shi ya fi cancanta da ba annabta. Idan ya ji Qur'ani ya tabbatar da Alƙur'ani gaskiya ne, sai a zo a same shi, saboda ana jin maganar shi a gari. Ya ce to yaya, ko kai ma ka bi Muhammadu? Sai ya ce ai Muhammadu, bayan ya tabbatar da abin gaskiya ne fa, sai ya ce ai makaryaci ne, ai sihiri aka yi mai, ai boka ne, ai wane ne, ai wane ne. To barka da irin sakamakon da Allah subhanahu wataala zai mishi. Waɗannan su ne ayoyi guda 10 da muka karanta jiya, wanda akwai waɗansu bayanai da malami tafsiri yayi, Aunur Rahman fi tafsiril Qur'anil Karim. Malam yake cewa abu na farko daga cikin waɗannan ayoyin guda 10, ɗaya daga cikin ko kuma daga cikin darasin da waɗannan ayoyin suke ɗauke da shi, tasdirul khitabi bin nida'i litanbihi wal inayati wal ihtimam li qawlihi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana ta hanyar kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ba manzon Allah kula da bashi muhimmanci, saboda Allah ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan kalan liba. A larabci in za a kira mutum aka yi amfani da kalmar ya, to a larabci wani abin girmamawa ne. Kamar a larabci, kamar da Hausa ne ka ce habawa ne. Yanzu kana nuna irin tausayinka da kuma irin nuna halin girmamawa. Haba ran kai daɗe, habawa ne, habawa ne, habawa ne.
Kaga wannan kalmar ta haba? To ai ba alama ba kalma bace ta mene ta faɗa ba ko? To Allah subhanahu wataala yana ji da manzan Allah, yana girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fadlullahi alayka azima. Falala Allah tana da girma akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wallahi jama'a, idan ka kuskura ka je lahira ba irin addinin annabi a tattare da kai, na rantsa da Allah kayi gwari. In ka san me ake kira gwari, wallahi ka tabbatar da kafin ka je lahira duk addinin ka irin na manzan Allah kake yi. Shi kaɗai ne wanda Allah ya amince da shi duniya da lahira, da haka shi ya zaɓa, shi ya aiko. In ka kuskura ka je lahira ka makala wani abu, ka je kana bauta wa Allah da wannan abu wanda ba annabi ya saka wani abu ba, wallahi tallahi da matsala tun wuri. Wallahi duk wani kake ganin mutuncin shi, kake ganin girman shi, wallahi annabi yana sama da shi. Na haka wannan aya ta fara da kira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sakamakon lulluɓar da yayi bayan ya ga mala'ika karo na biyu, sai ya firgita ya tsorata. Sai Allah ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda kan lulluɓa dan saboda tsoron ganin mala'ika a karo na biyu. Dama kamar da muka faɗa a baya, bambancin ya ayyuhal muddathir da kuma ya ayyuhal muzammil shine almutazammilu mai lulluɓa dan ya huta, almutadassiru mai lulluɓa kuma saboda mene? Tsoro. Darasi na biyu da ke cikin waɗannan ayoyi 10 na farko, malati isbatu risalatin nabi sallallahu alaihi wasallam li qaulihi ta'ala qum fa anzir. Tabbatar da manzanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta hanyar faɗin Allah da yake cewa qum fa anzir, miƙe kai gargaɗi. Wannan ba miƙewa bace alhisiyya, miƙewa ce alma'anawiyya, ma'ana ka zage dantse, ka tashi kai ba da umarnin, ko ka tashi kai umarnin da Allah subhanahu wataala ya baka ta hanyar kira zuwa ga mutane duk duniya cewa a daina shirka, a daina saba ma Allah, ga abin da Allah ke so, ga abin da ba Allah baya so, kuma ga lalle lalle wunin alkiyama yana nan tafe, domin za a saka ma kowa abin da ya kasance yana aikatawa. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Allah ya ce lalle alkiyama tana nan zuwa, gab nake da in bayyanar da ita. Akadu ukhfiha, domin kalmar akhfa a cikin Alkur'ani tana ba da ma'anoni guda biyu kishiyoyin juna. Akadu ukhfiha, kaga inda tsuran larabci zaka ce akadu ukhfiha, gab nake da in ɓoye ta ko? To ai akadu uzhiruha, gab nake da in bayyanar da ita, litujza kullu nafsin bima tas'a, don ai ma kowace rai sakamako da abin da kasance tana aikatawa. Zaka daga cikin gargaɗin da manzon Allah yayi gargaɗi akan a daina shirka, a daina ƙarya, a daina fasikanci, a daina zalunci, sannan kuma alƙiyama ma tana nan zuwa. Dan daga cikin wa'azin da manzon Allah ke shine kiyama tana zuwa. Duk mai wa'azi kaji baya wa'azi akan waɗannan abubuwan ko, to wannan mutumin ka saurari wa'azin shi ba irin na annabi yake yi ba. Dan dole in dai mutum ya ansa sunan shi mai wa'azi ko, to irin salon da manzon Allah ya bi, ya maka gargaɗi akan shirka, ya maka gargaɗi akan fasikanci, ya maka gargaɗi akan duk wani abu da zai bata alaka tsakanin kai da Ubangiji, sannan kuma ya riƙa tuna maka mene cewa fa akwai ran za a tsaya a gaban Allah. Jama'a ko mun gane? Daga inda ake gano malamin Allah, ana gano malamin Allah ta hanyar irin wa'azin da yake yi. Yana so ka gyara alaka tsakanin kai da Ubangiji, ko kawai alaka ta gyara tsakanin kai da shi. Ya mai da kai tumatir, ko ya mai da kai alayyahu, ko kuma ya mai da kai kuɗin cefa ne. Kullum idan ya ba wani abu da yake ƙoƙarin nuna maka, sai dai kawai ka girmama shi, ka ɗinko mai kaya, ka ɗauki nauyin janareton shi, ka gina mai sabon gida, ka mai fenti, ka riƙa kawo mai buhunan shinkafa, ka riƙa kawo mai buhunan suga, ka riƙa kawo mai abubuwa ga sanan daban-daban na rayuwar duniya. In dai malami ya zama na wani ita ce manufar shi ko, to wannan malamin ba yana kira zuwa ga Allah ba, yana kira zuwa ga kanshi ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin abin da Allah ya ce in ya tashi wa'azi shine ga sanan an fara jerowa. Ba su kenan ba, akwai su a sauran ayoyi. Daga cikin darasin da wannan ayoyi suke ɗauke da shi, wujubud da'awati ila Allah, wajibcin kira zuwa ga hanyar Allah. Wannan kowa wajibi ne, duk wani musulmi. Haka Allah ya ba da umarni a cikin surati Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani fa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wannan ita ce hanya ta, in ji manzon Allah, da nake kira zuwa gare ta, ala basiratin, a bisa ilimi. Kenan duk wani zai yi da'awa, da Hausa za ka yi ta, da Turanci za ka yi, da Larabci za ka yi, to ana da so ka yi da'awa akan mene? Akan ilimi, kuma gwargwadon iyawarka. Inda Hausa za ka yi, to gwargwadon iyawarka da Hausa, amma da kakkai ƙarya. Ba lale ba ne sai kawo Larabci ba.
Ba lalle ba ne sai ka karanta larabcin ko ka karanta larabcin ayar ba kowa ya ji. A'a, da Hausa ma idan ka ce malam zina ba kyau, ba ya ji saƙon ba? To shikenan an gama. Shi yanzu wannan kalmar da ka gaya mishi ko hujja ce a wurin Allah. Social media kai ganin ta ko, bari in gaya muku gaskiya, social media hujja Allah ce akan mutane. Wannan social media da Allah ya bata ta yaɗu a duniya, ina tabbatar maka kana nan kana sai ka ji an ce abin da kake ba kyau a social media, sai wani ya gaya maka, kuma sai ka ji. Dan baka da wani abu zaka je ka ce ma Allah ai ban sani ba, baka sani ba kaman ya baka sani ba. To me kake yi a duniya kai kuwa? A social media tun da kake yawo a social media baka taba da an ce kaza ba kyau ba. Ko ka yi ƙarya Allah zai kama ka. Kuma malam Bahaushe ya wata kalar magana ce ai ko bata ya sani, haka kowa gyara ma ya sani. Naka social media hujjar Allah ce akan mutane. Allah ya ba wani social media ta yaɗu ko ina. Da haka duk wani sako da kake tsammani ba inda sako bai je ba yanzu. Da haka wajabcin da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala gwargwadon iyawarka, gwargwadon kuma yadda zaka iya, kuma da kowane yare zaka iya yi. Wa takbirihi, da kuma girmama Allah subhanahu wataala, wa ta'zimihi, da kuma kambama Allah. At-takbir, ka riƙa ganin girman Allah a ina? A idanka, saboda Allah yana da girma. Wa huwal aliyyul azim. Allah yana da girma a gangar jiki. Allah babu mai girma Allah subhanahu wataala. Shi yasa shi Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Wahdahu la sharika lahu, a duk abin da yake na Allah ne. Ba wai sai a ibada ne kadai Allah yake wahdahu la sharika lahu, a'a, hatta a girma to wahdahu la sharika lahu ne. A maganganu wahdahu la sharika lahu ne. A gani wahdahu la sharika lahu ne. A ji wahdahu la sharika lahu, don babu gani da ji irin na Allah, babu ƙarfi irin na Allah, babu shari'o'i irin na Allah, kyautatawa babu irin ta Allah, hatta azaba babu irin ta Allah. Fa yawma idhan la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu. Babu wani abu da yake irin na Allah. Ko kyauta Allah ya tashi maka to yakan maka kyauta ne irin ta manya. Haka girmama Allah, at-ta'zim kuma shine kambama Allah, ka riƙa jin girma da kwarjinin Allah a ranka. In ka daga abinci zaka ci, to kai tunanin fa wanda ya halitta abincin nan fa ko bai kamata fa a ce ya ce, bai kamata ya ce eh a ce a'a ba. Yanzu da ƙarfin Allah da abincin Allah ka ci, kai mene ka girma har kai ƙarfi, ka sha ruwan Allah, ka ci abincin Allah da hannun da Allah ya halitta maka, ka tauna abinci da haƙoran da Allah ya baka, kuma ya ce eh, kai kuma ka ce a'a, a'a bai kamata ba. Irin yadda ka san kana girmama mai gidanka wanda ya sanadiyar ka samu arziki a duniya, duk inda yake in ya kira ka za ga jikinka hakkyar ma yake, to ko in zo ne. Kana cikin tafsiri in mai gidanka da zai buga waya ce ka zo, aran ma ya ake zai tashi ko bai nemi izini ba. To Allah ya fi girman nan gurin. Idan kana cikin hada hada kasuwanci aka kira sallah ka ce to ga adan da Allah tambara aje wannan aje ai waccan, sai ga Allah ya sa ma albarka, ya sa maka natsuwa, komai kankanta abin da kake samu kuma sai ga cikin lafiya lafiya lau kana iya iyalanka hidima, kowa na godiya yana samun albarka. Sai ga wanda ya fika kuɗi shi ba zai iya barin kwasomin shi tafi sallah ba. Kwarai kuwa a kasuwar Turma an taɓa yin wani abu, aka samu waɗansu manya-manyan alhaza guda biyu, ga kuɗi Allah ya mallaka musu abubuwa amma suka ƙi zuwa Makka. Meye dalilin ƙin zuwa Makkan? Yaran su ne na kusa da suke faɗa suna cewa wani ya ce shi bai yana tsoron kar ya je Makka kafin ya dawo wani ya kwashe mai kwasomomi. Eh ga abin kamar drama ko? A kasuwar Turma da aka wannan abun. Yanzu ga kasuwan nan. Shi ɗayan da tuntuni sojoji suka bubbuge shi ya mutu. Tuko mota yake je bugan musu mota suka bubbuge shi. Sanadiyar mutu shi kenan. Shi kuma ɗayan yanzu aka zo aka yi Nasiru El-Rufa'i da ya wannan juyin. Ka san ita wannan kasuwar da ka san kasuwanni da aka yi masa wannan juyin. Yadda ka san kiyama. Na gaba ya koma baya, na baya ya dawo gaba. Ka ga mutum shagon shi dan kama da kaya, ana rusa kasuwa aka sake sabon shagona, sai ga yana tukin keke napep. Yanzu kasuwar mata gare shi dawowa. Allah kenan. Shi ɗayan ina gaya muku na rantse da Allah a gabana aka sayi mai kunun ₦100 da ƙosan 50. Duniya ta mai saki uku da ku katon fegi ta yanka mai. Wanda ka kawai yake yi. Shi yasa kakkai da kaiwa Allah walakanci akan wani abun duniya, domin wannan abun cikin ƙaramin lokaci Allah na iya raba ka da shi. Kuma in Allah tashi baka abu ba sai ya ƙwace a hannun wani zai iya baka ba fa.
Kun gane maganar da nake cewa?
Na'am.
Idan Allah tashi baka wani abu, ba sai ya kwata a hannun wani ba sannan zai baka. Haka in Allah tashi dora maka cuta, ba sai ya ɗauko ta daga jikin wani ba sannan zai dora maka shi. Ita cuta, kamar yadda manzo Allah ya bani, ran Talata Allah ya halicce ta. Baiwa Allah ce, duk inda ya tura ta to kawai address kawai yake bata. Ya rage yanzu kwana nawa aka bata umarni ta yi tare da kai, sati 2, wata 1, shekara 1, shekara 5, ko har ajali. To wannan kuma ya danganta irin umarnin da Allah ya bata ne. To haka arziki shi ma haka bawan Allah ne. Hadisi ya tabbata ingantacce, arzikin mutum neman shi yake fiye da yadda mutuwar shi take neman shi. Haka Allah bai da buƙatuwar wai sai ya kwaci arziki a hannun wani sannan ya ba wani. Ina ce da Dangote mai kuɗi ne, kowa yadda.
Na'am.
To na kasan shi fa, su ma manajojin shi su ma ba masu kuɗi ba ne?
Na'am.
Allah ya riƙe kuɗin shi ne ya ba su?
Ina.
Wannan shine ma'ana wallahu wasi'un alim.
Alim.
Allah mai shi ke budawa, ka rasa yadda aka yi wannan abu haka. Kana da mai gida yana jarin miliyan 100, ya jawo ka ƙarƙashin shi, kai ma sai ka zo ka samu sama da miliyan 50 ƙarƙashin shi, kuma nashi ba su ragu ba. Ka san duk duniya ba mai iya wannan abin sai Allah ko?
Na'am.
To don haka duk abin da Allah ya ce, in dai ga ajanda Allah ta zo, ga ajandar ka, to ka ba ajandar ka haƙuri, a yi ta Allah tukunin sana'a zai a yi wata. Haka ka riƙa girmama Allah. Daga cikin ma'anar girmama Allah shine duk wata harka ta ka sa ranka akwai Allah yana ta cewa a cikin wannan harkar tawa. Da mai gyaran waya, da mai sai da waya, da mai sai da sabon waya, da mai sai da tsohuwa, kowa ya sa Allah a ran shi cewa ba sai ka yi cuta ko sai ba sai ka yi rikesin sannan za ka samu kuɗi ba. Dan ka akwai mutumin da ya yi imani shi ba in ba wannan abin ya yi ba, ba zai samu kuɗi ba. Wani ya yi imani shi ba in ba ya yi shi, wani ya yi imani fa in dai miƙe tsaye ko to ba zai samu kuɗi ba. Dole sai ya yi me kwana. Har wani kirari suke da shi, wai duniya sai da kwana. Allah ya kiyaye.
Amin.
Daga cikin ma'anar girman Allah ko shine kakka riƙa raba wata harka taka ka ce wannan ba ruwan Allah a ciki. Wannan babban sako ne wannan. Ka ce to ai wannan siyasa ce wannan, to ita siyasa akwai addini ne a ciki? Haka zaka ji wasu mutane bakin su na warin jahilci, wasu na cewa siyasa ba ruwan Allah a ciki ko ba addini a siyasa. Ka daina faɗin wannan magana kai ɗalibin ilimi. In jahili ya faɗi ta shi na da uzuri, kila shi jahili ne, amma kai dai ɗalibin ilimi ka daina faɗin wannan magana. Bai kamata a riƙa ji a bakin ɗalibin ilimi na cewa wai a siyasa ba addini ba, bai kamata a riƙa jin wannan magana ba. Domin ita wannan magana ko tana ɗanɗanan yahudanci, tana wari irin na jahilci. Akwai wani abin da Allah ba ruwan Allah a ciki? Shi Allah kana jin kuskure da ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Allah ya ce ban halitti aljanu da mutane sai dan su mene? Su bauta min. Alama ta cewa kenan fa duk abin da za ka yi to Allah yana ta cewa a cikin wannan abun. Saboda shi Allah shi ne san rayuwa gaba da baya, ya alam ma baina aidihim wa ma khalfahum.
Khalfahum.
Daga cikin wa'azuzzukan da wannan ayoyin suke ɗauke da shi, wa ikhlasul ibadati lillahi lahu, da tsarkake ibada ga Allah. Duk abin da kai kai dan wa? Kai dan Allah. Wal bara'atu min shirki wal mushrikina, da baran-baran da shirka da mushrikai. Saboda ya ce wa rujiza fahjur, ka guji mene? Gumaka da su wane kuma da mushrikai masu alaka da su. Jama'a, ka kudurta a ranka ko siyayya zaka yi kasuwa, don Allah ka tambaya ina shagon musulmi yake. Wannan zai zama da shine abun na farko a ranka. Ko siyayya zaka yi, wai da Allah ina musulmi yake. Kai dai ka fi son ka siya a gurin musulmi, sai dai in na musulmin nan bai da kyau ko kuma ya fi tsada, ko kuma an samu wata matsala ba ta sa kai siyayya a gurin shi ba. Amma dai first choice ɗinka, plan A ɗinka a kasuwa shine wane? Alaka da musulmi. Plan B fa sai wanda ba musulmi ba, ko?
Na'am.
Wannan kana da tsaba albara'u wal bara'u kenan sun ya ma ƙarfi a cikin zuciya. Amma kada ya zamana a riƙa jin wai arna sun fi amana, sun fi musulmi amana. Tir da irin wannan kalmas. Ba mu ce ba a samu ba, amma dai tir da irin wannan kalmas. Ka yi umumi ka ce wai arna sun fi musulmi amana. Mu masu irin wannan magana cewa so muke sun suna cewa a cikin arna akwai masu amana. Wannan kuma ba za mu musu wani abu ba ko? In an ce a cikin arna akwai masu amana, ba za mu musu ba. Amma faɗin cewa wai musulmai, wai arna, wai sun fi arna musulmi, wai sun fi musulmai biyayya da da'a, to wannan magana kuma ƙarya ce. Duk inda ka zo wannan magana, mai faɗa wannan magana maƙaryaci ne wannan, ko jahili. Babu inda arna suka fi musulmai amana, amma dai a cikin arna ana samun masu amana kuma ana samun masu gaskiya. To wannan shine adalci. Kuma babu wani qualification a duniya a yau wanda arne ya kai wanda musulmi bai da wannan qualification din. Babu wannan qualification din a duniya kan ba a samu ba.
Ko? Wannan masana tarihi da masu karatu a yanzu a fannunuka daban-daban sun fi ni sanin wannan. Duk wani ƙere-ƙere kake ji na ci gaba a duniya, ka je ka iska wane ne genesis ɗin wannan abu, su suka fara ƙirƙiro ci gaba a duniya ma. Ko? Wa taharatu minan najasat al-ma'nawiyya wal hissiyya, da kuma tsakakuwa daga najasa al-hissiyya wadda ake wankewa da ruwa ko wadda ake iya tabawa, wal ma'anawiyya, da kuma najasar da ba a iya tabawa. Najasa ta kasu gida biyu, akwai da ake iya gani, akwai kuma da ba a iya gani. Wata ce ba a iya gani shine najasar da ke cikin zuciya ta shirka da zalunci da fasikanci da munafunci da bid'a. Waɗannan abubuwan da na faɗa ko dukansu al-ma'anawi ne, waɗannan su ake kira annajasatul ma'anawiyya, ba a ganin su, a cikin zuciya suke. Yanzu da baƙin ciki da kwaɗayin zina da kwaɗayin sata da babake dai da handama, a ina suke? A cikin zuciya. Ana ganin su? Ba a ganin su. Likita na da maganin su? Likita na da maganin munafunci ne? To wannan sai ka zo gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, sai ka zo wajen Qur'ani, shi zai maka maganin waɗannan abubuwa. Duk yanda ɗanka ya ga lalacewa ya zama ɓera akan sata, to ba ka da wani likita zai je ba shi maganin sata. Sai dai mene? Sai dai Alƙur'ani da kyawawan ɗabi'u irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisan manzan Allah su ne suke yin tasiri. Kai in kana zuwa wajen karatu ko baka gane karatu ko bacci kake a wurin karatu ko akwai ɗabi'un da Allah zai raba ka da su automatically, saboda waɗannan addu'o'in da mala'iku ke in aka tara ana karanta Alƙur'ani ko ana karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka tara ana karanta Qur'ani ko ana karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'iku sukan zo gurin su dinga roƙa muku Allah, Allah ya muku gafara, Allah ya muku rahama, Allah ya yafe muku, Allah ya hana ku shiga wuta. Duk inda aka zauna ana duk inda aka tara ana karatun addini, to mala'iku suna wannan abun. Wa mastama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatlunahu wa yatadarasunahu bainahum illa haffatuhum almalaikatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa nazalat alaihimus sakinatu wa zakarahum Allahu fi man indahu. Waɗannan abubuwan guda huɗu in ba a karatun addini babu inda ake samun su wallahi, ko a karatun chemistry ba a samun su. Ko a karatun chemistry ba a samun su. Ba mun cika kai karatun chemistry ba, je ka yi, amma in ka gama karatun chemistry ka zo ka yi na addini, ko muka fara yin na addini sannan ka tafi karatun chemistry ka haɗa biyu. Wala tansa nasibaka minad dunya wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata, ko wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Daidai gwargwado ka nemi duniya, dan da ita ake rayuwa, ana ake rayuwa. Lahira fa kar ka manta da domin ita ce final destination. Annazahatul hissiyya, tsarkakan da ake da mene? Da ruwa. Annazahatul ma'anawiyya, tsarkin da ba a ganin abin da yake datti ne ballantana ma a wanke shi. Ana wanke shi ne ta hanyar mene? Ayoyin Alkur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wa'azuzzuka da ake tsamuwa daga Qur'ani ko hadisi ingantacce. Jama'a mun gane? Najasatul hissiyya irin su kashi, irin su fitsari, ko kamar da Imam Shaukani ya ce a najasa kashin mutum, fitsarin mutum, yawun kare, naman alade, jinin haila, sannan sai kashin dabbobi uku. Abu shidan nan ka gansu nan ko? To su ne aka ittifaki su ne najasa. Duk abin da ba su ba akwai sabanin malamai akan shi. Karanta Darar Bahiyya na Imam Shaukani. To najasatul hissiya su ne waɗannan. Duk abin da ake amfani da ruwa a wanke shi, to su ne mene? Annajasatul hissiya. Annajasatul ma'anawiyya kuma su ne datti na shirka waɗanda ba a iya gani, dattin munafunci, dattin bid'a, dattin zalunci, dattin fasikanci. Duk wani datti da kasan yana saba ma abin da musulunci ya zo, ko ɗabi'u ko halaye ko mu'amala, to wani yana cikin mene? Annajasatul ma'anawiyya. Wannan da Qur'ani da hadisi ingantacce ake wanke su. Allah ya samu dace.
Amin.
Fil qalbi, wanda suke cikin zuciya, wal badani wal libasi, da wanda suke kan gangar jiki da kuma mene? Da tufafin da kake sawa. Wannan ala wa ala atba'ihi, manzan Allah aka fara ba umarni ya tsarkaku daga waɗannan abubuwan, da shi da suwa, da shi da mabiyan shi. Li qaulihi ta'ala wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujuz fahjur. Darasi na huɗu Da waɗannan ayoyi 10 na farkon suke ɗauke da shi, la yajuzu an yamunna al-insanu bi amalihi aw yadulla ala rabbihi. Ko bai halasta ga musulmi ya riƙa yin gori ta hanya mene? Ta hanya wani abu da yayi wa mutum ba, na aiki ne ko na dukiya ne. Idan ka yi wa mutum wani abin alheri da gangar jikinka ko da dukiyarka ko da manganinka, to bai halasta ka mishi mene ba, gori. Abu biyu aka hana a cikin wannan ayan: wala tamnun, kar ka yi gori ko kar ka yi kyauta, tastakthir, sannan kuma kana neman a yi ma ƙari akan abin da kai mene, akan abin da ka bayar. Wannan taimakon da kai na gangar jiki ne ko dai na kuɗi ne, ka taimaki ne kana sa ran nan gaba shi ma zai taimake ka. Ko ka ɗauko wani maraya ka ce wannan maraya in Allah da nan gaba shi ma zai taimaka mana, bari mu kai baka fatan kullum kai ƙara ci gaba, sai dai kana fatan ka dawo baya ne wani har ya zo ya same ka ya taimaka ma. Zama mun gane?
Na'am.
Amma sai dai wannan karatun kuma ya sha bamban da abin da ya kamata 'yan siyasa su. Shi ɗan siyasa in yayi abu dole ya bayyana. Ko? Kamar yadda Malam Albani taɓa gayyato a waɗansu 'yan majalisu na Sabon Gari da na ina da na Zaria. Yace mun buɗe makaranta a matsayin ku na 'yan siyasa, na 'yan majalisar wakilai, ku zo ku biya musu kuɗin makaranta na su 10 ne, ku biya musu kuɗin makaranta na shekara shida shida, don ku shekara huɗu huɗu za ku yi, sai in kun sha za ku maimaita mene, ku yi takwas. To in kun yi, ni zan ɗauki kyamara in ɗau hoto in buga in faɗa in cewa kun yi mana aiki. Da wannan aikin da shi ɗan siyasa in yi aiki yana so ya faɗi.
Na'am.
Ko shi wanda shi ɗan siyasa in yi abu ya ce ya maka kaza, to shi wannan ba gori ba ne zama mu fahimci wannan. In mata ka ta haihu ɗan siyasa sai ma ragon suna, to da ka'ida ka yi haƙuri za ka ganka a jarida. To shi yanzu wannan ba gori ba ne, ɗabi'a aikin shi ne yanzu wannan, kuma haka haka nashi aikin ya gada. Kuma dama duk watan duniya ina zuba yanzu ba a wancan lokacin da Malam Albani wannan magana, kila cikin ku malam da muka yi makaranta aji ɗaya da shi a Darul Hadith ya san da wannan magana ko? To idan ɗan siyasa ya maka wani abu ka ga gani a jarida, to toshe kunnanka, ka zo ka rintsa idan ka. Dama ka'ida shi ne a wancan lokacin miliyan 500 ake basu duk bayan wata uku, duk kwata, wata 4 ne ko wata 3, su zo su yi wa al'umma su aiki. Constituency ne allowance, kowanne wata 3 ko wata 4 shine kwata ko za a ba su miliyan 500 su zo su yi ma mutanen sa aiki. Yanzu kuɗin ina sun ninninka fa, kuɗin sun ninka yanzu. Amma yanzu ka rasa ga mu da matsalar ruwa, ga mu da matsalar wuta, wanda cikin anguwan nan yanzu matsalar wuta da ruwa kawai in ka ɗauke wa mutane ko kai musu maganin ta ko, to za ga mutane da ka san ai masu da haka za su ga sana maka. Kuma a cikin abin za a baka in ka zo kai magance nawa za ka kashe ka magance matsalar ruwa da wuta a cikin wannan anguwar dai? Nawa za ka kashe a cikin waɗancan maƙudan kuɗin da ake ba mutane? Nawa za ka kashe? Kuma in ka kashe yanzu nan ka zo ka ce a ƙara zaɓa ka, ba za a zaɓe ka ba? To wannan shi ɗan siyasa in yi maka irin wannan abin, to ƙa'ida da sai ya faɗa, kuma ku faɗa cewa eh wane yayi, kun mai adalci saboda yayi kun faɗa. Saboda in ya zo nan gaba ya ce ku su ƙara zaɓar shi, ko kuma ya kawo abokin shi ta ku zaɓi wannan na san shi, yana da abin zai gaya muku, kuna da abin za ku gaya mishi, ko kuma yana da mene, yana da magana faɗa ko. Da haka wala tamnun tastakthir, kar ka yi kyauta kana mai neman ƙari. To ɗan siyasa in ya zo shi ba kyauta yake bayarwa ba, aiki ne aka aiko shi dama ya zo yayi, kuma dama da haka kuka zaɓe shi, to kun zaɓe shi kuma ya je ya yi aikin haka, ba zai faɗa ba, ba zai buga a jarida ba. Wani limamin jama'a ne na ga sunan shi a gaban mai shayi, a gaban wani memo na je siyan ruwan ti, kawai sai na ga memo a gaban wani mai shayi, sai na ga sunan malamin mu a cikin, ce inna lillahi, an ba shi naira 20,000. Wallahi ina ga muka, na kira shi gefe na ce kai ya haka? Sai to ai haka ake yi dama. Kuma ni ba na ba da kuɗin ma, in zai mai shayi ce shi ya ba da kuɗin ma. Na ce ka'ida dama duk in kuka ba mutum kuɗi kowa ya ce ko mutum shi, na ce to ai haka ake. Mu ba mu aka ce maraba da haka in mun ba za mu je mu ce da wa mun ba wani da wani da wani da wani da wani da wani. Da haka in za a buga memo za a sa sunan shi. In ya ga in ƙarya ne sai ya ce to ƙarya ne ba a bashi ba. Ko? To da haka in ɗan siyasa ya baka abu, ko kai liman ne, ko kai ladan ne, ko ma waye ka, in dai ɗan siyasa ya baka ko, to in kaga sunanka a jarida ko a memo ana yawo da shi ko, to ka tabbata kakkaji komai tunda ka karɓa. Allah ya samu dace. Darasi na biyar daga cikin darasin da wannan ayoyi 10 na farko suke ɗauke da shi, wujubus sabari, wajabcin haƙuri, ibtiga a wajhillahi, amma dan Allah, ala da'atillahi, haƙurin akan da'ar Allah. Ka yi haƙuri akan yi wa Allah da'a. Wata da'ar a cikin ranka kana jin tana da nauyi, ko kuma kana cikin yin wani abu wanda wannan abun Yana da muhimmanci a wurinka, katse shi yana da zai maka zafi, amma tunda umarnin Allah ne ko, to ba shi haƙuri shi abin katse shi. Ɗa'ar Allah sai an yi haƙuri. Kana cikin bacci za a kira sallah, za ka ba baccinka, za ka kashe baccinka ko? Kana da kuɗi, kana son kai wani abu da su, ka ƙara ma shagonka, to kuma gidanka da matsala. Yanzu ɗa'ar Allah ce yanzu wannan kuɗin ka kai mene? Ka biya buƙatar iyalinka kafin mene? Kafin wata buƙata ta gaba. Duk wannan sai an yi haƙuri akan wannan. Ɗa'ar Allah tana da dama, akwai wadda take maka daɗi, akwai wadda ba ta maka daɗi. Kamar yadda sahabbai suka ce mun yi wa manzo Allah mu baya a zamu shi da'a akan abin da ya mana daɗi da kuma abin da bai mana daɗi ba. Domin akwai wani abin da zaka zo kai yi shi, amma abin kai bai maka daɗi a wannan lokacin. Amma tunda umarnin Allah ne, haka nan za ka yi haƙuri. To Asabar ala ta'atillahi wa sabar ala an ma'asiyatillahi, da kuma haƙuri ko kuma kamewa daga saɓan Allah. Ga caji a cikin wayarka, ga MB ko ga caji ga data, ka shiga duniya ka ta kalle kalle, ko ka shiga duniyar mutanen banza, ko ka shiga duniyar mutanen kirki. Kana cikin kallon, kana cikin duniyar mutanen kirki, za a watso maka tallan mutanen banza, sai kai wuf, sai kai mene, sai ka wuce. To yanzu wannan kayi haƙuri akan mene? Akan saban Allah. Amma an kace bari mu dan kalla mu gani, to ba a san haka. Dan ita wannan wai da kai ganinta akwai alkhairi a cikinta, akwai sharruka a cikinta.
Na'am.
Sai wannan kaga dama zaka zaba. Shi yasa Allah ya bar abin a hannunka, amma kuma ya ce maka ji tsoron Allah, dan zaka rabu da wai ka zo mu haɗu. Inna rabbaka labil mirsad.
Mirsad.
Wa ala aqdaril mu'lima, sannan kuma zaka haƙuri akan ƙaddarorin Allah masu zafi. Allah subhanahu wataala zai jarabce ka da ƙaddara mai zafi wadda ba ta maka daɗi a gangar jikinka, ko a jikin 'ya'yanka, ko a jikin iyalanka, ko a dukiyarka, ko a jikin iyayenka. Ka yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Malam Muhammad Nasiruddin Albani inganta a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, ya ce tun ran da Allah ya halicci bawa yakan rubuta mashi wani matsayi a cikin gidan aljanna. To wannan matsayin ba a zuwan shi da sallah, ba a zuwan shi da karatun Qur'ani, ba a zuwan shi ta hanyar sadaka, ba a zuwan shi ta hanyar biyayya ga iyaye, ba a zuwan shi ta hanyar sada zumunci. Ta yaya ake zuwa wannan matsayin? Haƙuri akan masifu. Asabaru alal balaya. To da haka ashe haƙuri yana kai mutum matsayin da sallah da sadaka da karatun Qur'ani suke kai mutum. Haka Allah subhanahu wataala na iya jarabta ka da rashin lafiya. Allah subhanahu wataala na iya jarabta ka da mene? A rashin lafiyar iyalai. Kai ta kashe kuɗin magani, ai ta magani kuɗin, kaga kuɗin ka har su nemi su ƙare, har kaddara a fara sayarwa, ana neman mene? Ana neman lafiya. Amma kuma sai Allah ya hana lafiya, ko sai kuɗin sun gama ƙarewa kakaf, sai Allah ya kashe yaron in ɗa ne. Ko za ga irin wani abin yana da zafi fa, amma ka yi haƙuri, matsayinka ne kake so ka cimma a cikin gidan aljanna. Shi Allah ya san me yasa ya maka wannan jarabawa. Wato jama'a, duk abin da ake so ka kaddara ma ranka, Allah ba mugu ba ne. Sannan Allah bai halice ka dama dan ya ci riba da kai ba. Duk abin da ke faruwa a gidan duniyar nan ko ina ga muku, wallahi tallahi Allah daidai yake yi. Allah baya kuskure. Allah bai taɓa halittar wani bawa da Allah yake moruwa da wannan bawan ba. Duk wanda kaga Allah ya halitta ko, to shi ke moruwa da Allah, ko mai da'a ne ko mara da'a, shi ke cin riba da Allah, ba Allah ke cin riba da shi ba. Sannan Allah baya kuskure. Ko la yadhillu rabbi wa la yansa. Allah yana kuskure ne? Allah yana mantuwa? Sai kana ji kana kallo, inda kai zaka ba kanka abu sai a ce to ai da kaza kai, shi kuma Allah ya kaddara ko kazan kai ba za ka samu wannan abun ba. Shi yasa manzo Allah ya kulle ƙofa amfani da mene? Lau. Ya hana amfani da irin wannan kalma. Ka aiko da na kaza, ai da na samu kaza. To manzo Allah ya ce ku daina amfani da irin wannan kalmomin, domin waɗannan kalmomin suna buɗe mu shedan ƙofa ne. Ka ce ai da na yi kaza, to ai da na samu kaza. Manzo Allah ya ce ka daina amfani da ire-iren wannan kalmar, cewa mene? Haka Allah ya kaddara. Masha Allahu fa'ala. Naka haƙuri akan kaddara. Sannan imanin ka bare taɓa cika ba sai ka yi imani da mene? Kaddara mai kyau ko mara kyau, kaddara mai daɗi ko mara daɗi. Daga cikin rukunan imani guda shida, in ka karya imani da kaddara ko kuma ka ƙi imani da kaddara ko, tabbas imanin mutum ya samu matsala. Allah Ubangiji Allah ka azurta mu da imani da kaddara.
Amin.
Shi yasa da bokaye suka waye ga sai ga mutane sun fara cikin rashin imani da kaddara, kawai sai suka buɗe kamfanin naka. Wai yanzu an kai wa har karatun tafin hannu ake wa mutum. Wai yanzu an kai matsayin da wai in za ka aure sai a ce wai ka je akan ta tafin hannunka, tafin hannunta, wai aka kun dace. Yanzu fa wannan abun ko da nake faɗa ko ba kunya ba tsoron Allah, social media ake tallar shi.
Ba kunya ba tsoron Allah, a social media ake talla. Karatun tafin hannu talla ake yi. Wai an ga hannunka ya ba da M, to kai mai arziki ne, ko kuma hannunka wajen M din ya karkace, ya kaza ya kaza. Duk waɗannan abun ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da hujja da dalili akan waɗannan abubuwan ba. Allah shi ya kulla kaddara. Kai manzo Allah cewa ya hatta wayo mai yawa da rashin wayo da tun kaddarar bawa. Kaga wani wawa ne mai A1, shi a wawancin A1 gare shi, ko wani kuma a wayau shi ma A gare. To duk wannan fa abu yana cikin kaddara fa. In kaga mutum ya cika mugun wayo, to haka Allah ya kaddara mai da wannan abu. In kuma ga mutum sakare ne na ƙarshe, shi ma haka Allah ya kaddara mai da wannan abubuwa. Ma'ana duka muna cewa rubutun Allah ne. Don haka shi Allah wai ba dama Allah ya jarabce ka da masifa ne, dole sai ka ji wani ya karanta maka ya gano maka sanadiyar wannan abu. Akwai wanda fa ko tafiya yake a mashin, idan ƙwaro ya sauka mai a fuska, to in ba sa ba sai ya fara tunanin fa ture ne aka mai. Ba wani ture. Kamar mutum ne ya zo yana ciwo daban, magani daban, kuma ya ce an sa mai hannu. Kamar ya to an sa mai hannu, ai maganin kai ba na ciwon ba ne ai. Ko ciwo daban, magani daban. Akwai wani ba kauye a ƙauyen mu da wani abu ya taba samun shi, ciwo ya kama shi da yana buƙata ƙara mai jini. Sai daga baya aka gano, sai daga baya aka je gurin likitoci, bayan boka sun gama cin, sun gama dabdala akan shi, sun ce an binne mai laya a gona, an binne mai laya a cikin turkin shanun shi, an binne mai laya a ɗaki, an mai kaza, an kaza, an kaza. Tis suka gama an mai kuɗi. Daga nan ƴan uwan shi nan gurin aka tashi aka tafi ƙauyen. Ana zuwa suka ɗauke shi a mota suka yi asibiti shi, likita ya ce jini yake buƙata. Kuma typhoid ne ya typhoid ɗin ya zama chronic. Ana cikin ƙara mai dan ya ɗan fara samun sauƙi, shikenan dama ciwon ya riga fi ƙarfin shi. Wani sa hannu za ka yi ma wannan bayan yana fama da ciwo daban, magani daban? Ciwon maganin da yake sha ba maganin ciwon ba ne, typhoid ke damun shi. Aka dinga kawo sassaƙen me sunan garin katako ana bashi yana sha. Ko ba garin katako ba ne? Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da haka jama'a, wato imani da kadara wani fage ne mai zaman kanshi wani yana buƙatar lakta da karatuka na musamman. Allah saka malaman musulunci da alkhairi.
Amin.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wali rabbika fasbir. Gaba ta ƙarshe a cikin wannan ithbatul ba'thi wan nafhi fi suri, tabbatar da mene? Tashin kiyama. Ko za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum yawm al-qiyamati wa dhalika 'ala allahi yasir. Za'ama alladhina kafaru, kafarai suna da tabbaci ko suka samu tabbas isu isu allan yub'athu, wai in sun mutu ba za a tashe su ba. Qul, ka ce da su, bala, abin da kuke tunani ba haka ba ne, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la tub'athunna, wallahi sai an tahe ku. Kaga haddar rantsuwa. Wa shiddati ahwali yawm al-qiyamah, da kuma tsananin firgice firgice na ranar alkiyama, wa kurbatihi, da kuma bakin ciki da damuwa da za ta biyo bayan alkiyama, wa ma fihi min al-usri lillazi la yasur ma'ahu ala al-kafirina, da kuma abin da ke cikin alkiyama na tsanani, alladhi la yasuru ma'ahu, wanda alladhi la yusra ma'ahu, wanda babu sauƙi tare da tsananin nan, alal kafirina, amma ga kafarai. Ashe tsananin alkiyama akan su wane ne kadai? Akan kafarai. Ga masu imani fa wannan mai sauƙi ne. Ashabul jannati yawma idin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Malam yana cewa lokaci yayi, don haka za mu tsaya nan, sai in Allah kai mu karatu na gaba sai mu tashi daga goma ta biyu. Yanzu wannan goma ta farko ce muka karanta da kuma waɗansu darussa da wa'azzukan da ke ciki. Don Allah kai mu gobe sai mu tashi akan goma ta biyu da Allah ke ta zanni man khalaqatu wahida. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah, Allah ka saka mu a cikin waɗanda za a yanta daga shiga wata a wannan daren. Kamar yadda hadisi ya tabbata, kowane dare na Ramadana ana yanta wasu bayi daga shiga wata. Ubangiji Allah sa muna ciki. Ya Ubangiji Allah, yadda muka tare a nan muna jin ayoyinka da maganganunka, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah, kamar da ka alƙawali a hadisin manzo Allah ingantacce, idan mutane suka taru a masallaci suna tuna ka, to.
To za a mayar da zanubansu su koma lada. Ubangiji Allah, ka mayar da zanuban su koma lada.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka yafe mana.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ya shigo masallacin nan ya shigo da irin tashi matsala, Ubangiji Allah, ka kuma kafa ƙarfin matsalar shi, Ubangiji Allah, ka biya mana bukatun mana alkhairi.
Amin.
Ya Allah, duk abin da yake ba mu tsoro, Allah, ka mana maganin shi.
Amin.
Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu, kai kuma kafa ƙarfin wannan abin, Allah, ka mana maganin shi.
Amin.
Allah, ka yafe mana.
Amin.
Allah, ka yi wannan anguwa albarka.
Amin.
Allah, ka tsare ta da kowane irin sharri.
Amin.
Ubangiji Allah, duk wanda ya mutu a cikin wannan anguwa, Allah, daga bara zuwa bana, Ubangiji Allah, ka ji kanshi.
Amin.
Da sauran anguwannin musulmi gaba ɗaya, Ubangiji Allah, ka ji kansu.
Amin.
Allah, ka ji kan musulmi.
Amin.
Allah, ka yafe musu.
Amin.
Allah, ka musu gafara.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka ji kan Alhaji Lawal direba.
Amin.
Allah, ka ji kan shi da rahama.
Amin.
Allah ya saka mishi alkhairi.
Amin.
Allah, ka mai zuriyar shi albarka.
Amin.
Allah, ka ba Alhaji Usman lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah, ka ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya sa wannan rashin lafiya zama ya ci wutar shi ne ta ƙarshe a nan gidan duniya.
Amin.
Allah, duk wani musulmi da bai lafiya, Ubangiji Allah ya sa ya ci rabon shi ne na wuta.
Amin.
Allah, ka ji kan Malam Albani.
Amin.
Allah, ka haske kabarin shi.
Amin.
Allah, ka yafe mishi.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka ba mu arziki mai albarka.
Amin.
Ubangiji Allah, waɗanda suke fama da matsala cikin kasuwancin su, Ubangiji Allah, ka gyara musu.
Amin.
Ya Allah, waɗanda ba su da jarin sana'a, Ubangiji Allah, ka ba su.
Amin.
Ya Allah, wanda ba su da aure, Allah, ka ba su.
Amin.
Ya Allah, waɗanda suke da aure, Ubangiji Allah, in suna da niyyar ƙara ba su da hali, Allah, ƙara musu hali.
Amin.
Ubangiji Allah, mata da ke cikin gidajen aure, Ubangiji Allah, ka azurta su da haƙurin zama aure.
Amin.
Allah, Ubangiji Allah, ka azurta su da haƙurin zama aure.
Amin.
Masu ƴaƴa da jikoki, Ubangiji Allah, ka ba su ikon ɗaukar nauyinsu.
Amin.
Allah, ka hore musu yadda za a yi.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ke cikin matsala, Allah, ka ba shi mafita.
Amin.
Allah, mu kuma da muke da rayuwa, Ubangiji Allah, ka agaza mana.
Amin.
Allah, ka agaza mana.
Amin.
Allah, duk wani musulmi yana ƙarƙashin rayuwarka ne, Ubangiji Allah, ka agaza mana.
Amin.
Allah, ka taimake mu.
Amin.
Allah, ka ba mu sa'a.
Amin.
Allah, ka ji kan wanda suka mutu.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.